Barka da zuwa tashar tsakar gida.
An fara maulidin bana da alhini yayin da wasu ke harrakawa wasu na kokawa. Masu musayar ra'ayi game da maulidin na ci gaba da fafatawa. Kamar yadda aka saba duk lokacin zagayowar watan maulidin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, malamai na baje kolin sa'in sa tsakanin su kan maulidin da wasu ke ganin wajibi ne ga duk musulmi ya murna da zagayowar ranar da aka haifi fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yayin da wasu malaman kuma ke ganin haramun ne bikin maulidin, musamman kasancewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, sahabbai da tabi'ai duka ba su yi ba. Don haka yin shi tamkar kago ta ibada ce da bata da asali a cikin addinin musulunci.
Me zai sa mu ki maulidi idan addini ne? Abinda in ka lura a cikinsa har da ma akwai ɗan ɗanawa ɗanawa. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Me zai sa a ƙi? Kawai abinda muke tunani shine abinda zai shirya da mu, kawai abinda ya zo ta hanyar wahayi. Mun yarda cewa wani a bayan ƙasa wallahi ba zai iya shirya da mu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai dora mu akan turba ba, wallahi sai da aka mai wahayi. Allah kuma yace ittabi ma yuha ilaika, ka bi kawai abinda aka maka wahayi. Duk annabawan nan wahayi ake musu abi, wannan kuma baya cikin wahayi. Idan ka je ka rungume shi, ai ka rungumi gaibi. Me zai sa mu kishi in yana cikin shari'a? Wallahi babu, wallahi billahi babu. Ka zauna ka yi lissafi duk wata rigima da sauransu duka kau da kai, ka tsaya ka kalli tsakaninka da Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ma sagir shekara 63 yayi a duniya kafin Allah ya karɓi rayuwarsa. Shekara 63, a 63 nan bai taɓa ware rana ɗaya ya kira iyalansa ko ‘ya'yansa ko matansa ko ya kira almajiransa ya ce yau mu zauna mu yi murna ko mu yi taro ko mu karanta wani abu saboda tunawa da ranar haihuwa ta ba. Shekara 63 aka zo aka saukar da Alkur'ani, shekara 23 ana saukar da Ƙur'ani. Alkur'ani ba sura ɗaya ko aya ɗaya da ta ce ai wannan abu. A cikin Alkur'ani ba har aje kasuwa a nemo kuɗi akwai a rubuce. Har a tafi kasuwa a nemo kuɗi. Fa idza qudiyati salatu fantashiru fil ardi wattagu min fadlillah huwa alladhi ja'ala lakum al arda dhalulan famshu fi manakibiha. Neman kuɗi ma aka ce ku je a rubuce a Qur'ani, balle bikin murnan annabi. Ba a samu wannan ba. Annabi ya bar duniya, ya bar matansa da 'ya'yansa. 'Ya'yan nan har suka ƙare, matan nan har suka ƙare, rana ɗaya ba su taɓa taruwa su ce mu tuna mai gidanmu ko mu tuna babanmu ba, mu yi wani taro ko mu yi wani biki ko mu karanta wani abu saboda tunawa da mahaifinmu, ba su taɓa yi ba. Almajiransa mafiya kusanci gare shi, Sayidina Abubakar, Umar, Usman, Aliyu, ba su taɓa taruwa suka ce mu tuna da malaminmu, manzonmu, annabinmu, mai gidanmu, a yi wani taro ko a yi wani biki ko a karanta wani abu, ba su taɓa yin wannan ba. Jikoki ya yi jikoki, akwai su Alhassan da Usaini, ba su taɓa zama su ce mu tuna da kakanmu ba, yaushe mu kanmu zai kule akan abin daidai ne ko ba daidai ba. Jama'a mun fahimta, matsalar baya cikin wahayi, ba a shar'anta shi ba. Allah mun gode maka. Kuma kullum ni abin da nake gaya ma 'yan uwa, ku daina kallon waɗannan abubuwan a matsayin wai wani gagarumin abu. Yaƙi ya ci bidi'a a ƙasar nan, an ci bidi'a. Ka ɗauki harkar bidi'a gaba ɗaya ka zura ido ka kalli me ya rage bayan yin maulidi. Mu ba mun san lokacin da haka kawai za a kalli limamin wani anguwa sai a ce muku ai shi kullun sallar magariba a Makka yake. Yanzu akwai wanda isa ya gaya muku wannan? Haka ne. Za a gaya muku wani limami a cikin gari a ce muku duk juma'a a Makka yake. Yanzu ya wuce. Akan ba da ki wa mutum, ki da ka sani, a ce mai ki din aljanna. Yanzu ko dan shaye-shaye ka ba shi ki ka ce mishi nan shiga aljanna.
Kai ku sani cewa duk wanda baya maulidi ba musulmi bane. Saboda haka su ma kasu bari Abdulhab bi su hankali, kasu bari dabbobi su bi su hankali, su bi su gane komai da komai. Saboda haka wannan shine maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ba mu muka fara ba, wanda ya ce suna ta haushi ne saboda ba wanda ya fara, kawai sai mu ce za mu fara maulidi kaji. To ba mu muka fara ba. Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda ya fara maulidin manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam a cikin Alƙur'ani mai girma, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ɗaha da wa'aki. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a cikin Alƙur'ani mai girma cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum, nan da wa'aki waye zo? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce laqad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin, nan duk da wa'aki. Kuma da ka ake ustaz? Manzon Allah ake. Shi za ka kawo maganar cewa wai ai wai ko mahaushin ku ne dan mu ne muka fara, ba mu ba ne, Allah ya fara. Ga dai ayoyi nan kana ji. Su ma mala'iku sun yi maulidin su na zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga bayan zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda kuma da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a nan ne Allah subhanahu wa ta'ala ya asalin maulidi. Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci mala'iku da su sauko da tutoci. Taurari suka yi ƙasa-ƙasa, ana ganin haske ko ina a duniya to ya haske. Wanda mu ma shi ne muke ɗan so mu ɗan kwatanta wannan, sai ga muna sa wa'annan abubuwa a matsayin wa'annan tutocin. Lif ɗin kuma da muke sawa da ya haska wuri matsayin wa'annan taurari da suka yi ƙasa-ƙasa suka haska duniya. Amma muna ba za haska duniya ba, nan kaɗai zai haska. To sai muke haka. Ko dai me? Ko don ma kwatanta abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko ina ya haske, ba sai muka bari wannan guri ya haske. Muka dan sa abin da zai kan ƙaya tashi saboda farin cikin haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda shi ma manzon Allah sallallahu wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi farin ciki da haihuwarsa shi ma din. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi maulidin da yake yi nashi ba na yi shekara shekara ba ne, shi duk sati yake yi. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance duk ranar Litinin sai ya yi azumi. Sabai suka tambaye shi me yasa duk ranar Litinin yake azumi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu za ka yawmun wulidtu fihi, a wannan ranar ne aka haife ni. To zan manzon Allah idan mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake wani azumi. So da a wannan rana aka haife shi yake farin ciki da wannan rana sai dinga azumi. To mu muna Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka haife ya halitta, sai ka zo da wani ƙaramin bakinka kana tuna ai Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bid'a ne, bid'a ma mummuna ma kaza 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 akan maulidi.
Yau za ka zo ka sa yara a makarantar da duk bayan watanni za a yanke karatun a ta tafiya yawon maulidi da yara. Wallahi wani makarantar da ya sa yaransa yanzu daga watan nan na Rabiul Awwal ya kama, to an rufe makarantar, za a ta tafiya maulidi da yaran, waƙoƙi iri-iri. Kuma duk mutanen kirki a duniya, duk wanda ka san shi wane ne na kirki, ba wanda ya maulidi. Ina akwai kawo mun sunan mutum ɗaya. Ka san mutanen kirkin kan ko baka san su ba? Sayyidina Abubakar wallahi tallahi bai maulidi ba. Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali, Sayyidina Muawiya wallahi tallahi ba su yi maulidi ba. Don ba da sun yi da an rubuta a littafi. To ya za ka kuma ka zo ka sa 'ya'yanka a makaranta da kullum mutane zuciyarsu baƙa ƙirin?
Ya ce mai yin maulidi zai sami hujjan wannan maulidin da yake yi a cikin in yana da niyya mai kyau. Hujjan shi kuma hujja ne mai ƙarfi, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Bayan Ibn Taymiyya, irin su Ibn Abbad al-Misri sun ce su hujjan da suka gano ma maulidi shine sun gano Ibn Abbad ya rasu bayan Ibn Taymiyya da shekara 3, hijira na shekara 730, 730 afwan. Ya ce ya samo ma maulidi hujja a cikin matan nan da ta yi alkawari cewa in manzan Allah ya dawo lafiya daga Khaibara za ta zo gaban shi ta kada duffu, ta murna, ta yi nishadi. Sai na Rasulullah ya ce ki cika bakacanki. To tunda ta yi alkawarin za ta yi murna da manzan Allah, ashe ana murna da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi inda ya samo hujja kenan. Ko Ibn Hajar al-Asqalani ya ce shi ya samo hujja a maganan azumin Yahudawa na ranar Ashura. Sakhawi ya ce ya samu hujja akan maulidi aikin alkhairi ne. Imam Suyuti ya ce ya samu hujja akan aƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ƙara yin kansa yanka, ko da hadisin bai inganta ba amma za a yi istinasi da shi, kuma Suyuti ya kai ya istinasin da shi. Ko Alusi ya ce ya samu hujja a cikin ayan Qur'ani, faɗin Allah subhanahu wataala, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu wa khairu mimma yajma'una. Haka dai a imma gaba ɗaya kowanne zai ce maka ga inda na samo ma maulidi hujja. Sai wani ya zo ya ce wai shi bai ga hujjan ba. To dama ka isa ka ga hujjan ne? Ai baka isa ka gani ba. Ina kake da karatun islamiyya? Da karatun islamiyya ne ake ganin hujja? Wai wani an yi magana ya ce wai ka karanta Islamic studies, Islamic studies da karatun Islamic studies, karatun hand out da shi ake karatu. Karatun da in ka tara mutum in ya karanta Islamic studies ya je jami'a ya karanta, duk ba shi ya bata ilimi ba, ya yada yan iska suka ɗauki kansu daidai da manyan malamai, manyan bayan Allah. Ka yi karatun hand out shafi 15, iyakan karatun kenan, an maka jarabawa ka yadda hand out ɗin a bakin ƙofa. Ka dawo a faɗi su Imamu Maliku ka ce hum rijalun wa nahnu rijalun. Ai karatu yana da salonsa, yana da yanda ake yin sa. Saboda yan uwa, gaskiyan magana, maulidin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ba sai ni na ce ga hujjan shi ba. Idan muka ce waɗannan malaman masu irin wannan nauyin a tarihin musulunci ga abin da suka ce akan maulidi, ya isa kasancewa in kai baka gani ba dan baka kai ka gani ba ne. Shehu ya ce wa in dallala al-juhalu dal ilmi wal huda fa tafsiruhu dhul jahli laysa bi alimi. In jahili ya zo ya ce wa malamai abin da kuke kai ba daidai ba ne, ai dalili saboda kai jahili ne.
Duk duniya su haɗu cewa maulidi bid'a ne. In kai mai zaka samu? Ba laifi ba, ba alhaki ba, ba zunubi ba. San manzon Allah kuma me zai baka? In ladan da ke cikin wannan bai wanke wancan ba, wancan dattin ba zai kore wannan ba.
Har abada wani ba zai taɓa yin maulidi ba. Duk yadda za ka kai da kamfen cewa ai maulidi ai kaza, ka samo ayoyi da ke ta istihari, wallahi wani ba zai ba. Shi ya ɗauke shi biɗa ce, domin annabi bai ba, sahabbai ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba. Haka nan kai kuma duk yadda aka ce maulidi biɗa ce kaza kaza, shi kuma wani fa sai yayi, har abada sai an dinga maulidi. Shi ya fahimce shi ƙauna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tunawa da shi ne da wayar. To kaga duk bai kamata mu wahalar da kanmu ba.
Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yan uwa musulmi baki ɗaya. Ina taya dukkanin musulman duniya baki ɗaya farin cikin ranar zagayowar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji Allah ya sa waɗanda suka yi zikiri da waɗanda suka taimaka wa al'umma da abubuwan buƙata na wannan hali da ake ciki, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ba mu lada baki ɗaya. Sannan ina so in yi amfani da wannan damar in mika ta'aziyya ta ga iyalan Rabiu Usman Baba na 'ya'yansu da Allah ya ɗauke su a wannan lokaci. Ubangiji Allah ya ji kansu, Allah ya sa sun cika da imani, kuma Allah ya sa iya bakin wahalar kenan a duniya. Sannan Aminu Bacci dan uwanmu shi ma ya rasa mahaifiyarsa. Abba Al-Mustapha ya rasa mahaifiyarsa. Dan uwana kanina a Umar Biksho shi ma ya rasa mahaifiyarsa. Abokina dan uwana yaro na Ado Baffa shi ma ya rasa matarsa. To dukkanin musulmi dai waɗanda suka rasa yan uwansu baki ɗaya, ko in ce waɗanda suka rasa nasu, Ubangiji Allah ya gafarta musu. Garkuwar Zazzau mai gidana shi ma ya rasa matarsa, mahaifiyar Young Sheikh, wanda mutane suka san shi mai ƙaramin malami mai faɗakar da mu baki ɗaya, mahaifiyarsa ce. Ubangiji Allah ya ji kanta ya gafarta mata. Ubangiji kuma Allah ya sa idan tamu tazo mu cika da imani, idan tamu tazo mu sauka a fadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dukkanin musulmi baki ɗaya. Cika mana da addu'a wani.
اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Kowace shekara ana zafafa muhawara kan wannan batu, wanda wasu malaman suka kasance da taushi-taushi, wasu ko da zafin su, inda masu ra'ayin kar ai maulidin suke kafa hujja musamman da yadda ake abubuwa na rashin da'a da rairayi da cakuduwa maza da mata a wuraren maulidin. Lamarin da wasu daga malaman addinin ma da ke goyon bayan maulidin ma Ke Allah wadai da hakan. Sai dai kuma ba su tashi da gaske sun yaƙi da hakan ba, domin har kullum abin ƙara gaba yake yi, kamar yadda kuke gani.
A yau fa kallo ya karkata a sama. Da kaji an ce ga masu la ilaha illallahu, karkaja lissafi da mu ake. Ko ina ka tasirin mu yake.
Rasulullah, Rasulullah.
Farhan bil mauludi labbaik.
Kano can dan Allah.
To da maulidi, to maulidi ga kiɗi na maulidi, to maulidi, ɗan uwa da maulidi aje. Kai, a yau ne Mustapha ya sauka, ga maulidi yanzu babu.
Daga ɓangaren Mai Dubun Isa, wani malami kuma sha'iri da ya kasance ya fi alaƙa da sufaye amma baya tare da shehunnai, shi ko cewa yayi da ayi maulidin da babu tsafta akai annabi matsayin Allah, gara ma kar ayi maulidin, wanda irin aƙidarsa ta saka ko cikin 'yan ɗariƙa ake rigima da shi.
Ai maulidi 10,000, gwanda a samu asuba a kan lokaci ya fi maulidi guda 10,000. Sannan ai maulidi guda ɗaya wanda yake a tsarkake yake da kyakkyawan niyya da tantancewa da tsantsancewa, ya fi a zo a yi harigido, a zo a yi saƙo guda ɗaya a maulidi, a karanta abin da yake saƙo ne ko na allanta da annabi. A yi maulidi 1000 ana allanta da manzon Allah, wanda a yi kai gwanda ka a yi maulidin duka. In dai za a zo a ce annabi ya taɓa zama Allah a wajen maulidin a tashi, kuma gashi duk wanda zai karatun haihuwa sai ya ce annabi ya a duk abin da Allah ya haifar juzu'in annabi ne, shi kuma annabi juzu'in Allah ne. A wajen maulidi ake karanta wannan. Da za a dinga karanta wannan a wajen maulidi, to gwanda ka a haka. Abban maulidi ma kuɗin ka kai wa babanka ta ci abinci. Kar ma mutum ya zo ya ce wa yayi maulidi, ya ɗauko mata ga maza ga mata can lungun can gaba ɗaya mata ne ana ta talla, suna talla, ana zuwa suna tallan kansu. Samari sun je ana ta hira tun ƙarfe 2 dare har ƙarfe asuba, ko kuma a koma gida Allah ba a samu asuba ba. Kai Allah kana maulidi ne jiya. Allah a kai ashe rana ta fito. Wai shi mai imani ne, wai bari yi sallah da wuri, ashe rana ta fito. Jiya har uku ina wajen maulidi ana ambatan ma'aiki, amma asuba ta wuce masa. A haka iya tsayawa awa 10, awa 8 ana ambatan ma'aiki kana jin daɗi, amma ba ka iya tsayawa rabin awa kai sallar asuba ba. Ba za ka iya target ɗin minti 15 na sallar asuba ba. Anya daga
Batun wani sharri su daina muku wayo. Kuma wannan irin zaƙin baki da suke muku, Kun gani abin da shi ya jawo wasu, zan baku misali. Shi ya jawo wasu da irin wannan zaƙin bakin da irin wannan sharrin da Wahabiya suke yi. Ai malaman mun nan mu ma namu suna kuskure, kuma naku suna kuskure, don haka kawai mu tafi mu je mu riƙe annabi gagangam, a riƙe annabi. Amma ka rayu da annabi ne? In ka isa tsallake duk wani ɗauri da wani shehi da wani littafi da wani malami, ka tafi gurin annabi kai tsaye. Dole sai ka riƙe wani, kara mai da ku wawaye. Wannan dalilin shi ya jawo akwai wanda da a fahimtar mu da su suna daga cikin a 'yan ɗariƙa masu kuma san annabi, suna waƙa, zaka ga suna waƙa, amma da Wahabiya suka raɓe shi, yanzu shi yana nan kaman jemagi, bai bar ɗariƙan ba, bai ce ya bar ɗariƙan kwata-kwata ba, sannan kuma bai ce ya shiga cikin wahabiyan gaba ɗaya ba. Da haka zai yi magana zai zagi Shehu Ibrahim, mawaƙi ne fa, zai yi magana zai zagi Shehu Ibrahim, zai yi magana zai zagi shehunai, zai zagi ɗariƙa, zai yi kaza. Amma kuma abun mamaki, tun da aka gane gubar wahabiya ta harbe shi, kana zuwa ka ce masa annabi ne haske, zai ce maka ƙarya ne, wannan hadisin bai tabbata ba, annabi ne farkon halitta, ƙarya ne. Kana sufi, baka yadda annabi haske ba ne, baka yadda annabi ne farkon halitta ba, da sunan kana faɗa da Shehu Ibrahim.
Sai dai a yayin da aka fara gudanar da bukukuwan maulidin wannan shekarar, ga wasu ta zama shekarar da ba za ta manta a gurinsu ba. Domin a jiya 'ya'yan babban sha'irin yabon annabin nan, marigayi Rabi'u Usman Baba, wato Sharu Fatu da Sharu Nafsu, wanda duka su ma sha'irai ne, suka amsa kiran mahalicci a yayin da suka yi hatsarin jirgin ruwa a hanyar su ta dawowa daga wurin maulidin a jihar Neja, wanda wannan rashi ya taɓa al'umma da dama.
Can dai muna kallon su sai jirgin ya fara ɗebo ruwa. To a haka yana ruwan har ya zo ya rinjaye shi, sai suka fara iyo haka da hannayensu. To guda shidan gaba ɗaya babu wanda bai nutse ba, bai yi ƙasa ba. Yanzu a halin da muke ciki mun je babban asibiti na Kwantagora, sun ba mu ambulance guda ɗaya. Yanzu an sa gawawwakin a ciki, yanzu muna gidan mai, za mu sha mai, za mu ɗauko hanyar zuwa Kano.
Baya ga wannan rashi, a yau kuma wannan malamin addinin mai ƙarancin shekaru da ake kira da Young Ustaz, shi ma a yau ya ba da sanarwar rashin mahaifiyarsa. Da fatan Allah ya masa rahama ya kyauta makwancinsu.